Shin ko za ku iya tunawa a ina kuke a daren 9 ga watan Afrilun shekarar 2026? A lokacin da duk muke jiran tsammanin wata wuta wanda za ta iya ƙone duniya baki ɗaya ko kuma wata mu'jiza ta zo ta kawar da ita, wanda cikin ikon Allah da misalin ƙarfe 6:32 na yammacin agogon gabashin Amurka wannan mu'jiza ta bayyana. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar da wata sanarwa ta bazata an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar Iran, wanda nan take kowa ya samu sanyi a zuciyarsa. Sojoji a fagen daga, iyaye mata a gidajensu, har ma kasuwannin hada-hadar kuɗi na duniya baki ɗaya. Kowa ya yi imani da cewa mun riga mun tsallake rijiya da baya daga faɗawa cikin ramin halaka. Amma a hakikanin gaskiya, dukan mun manta da wata tsohuwar aƙida da ta yi kaurin suna a yankin Gabas Tsakiya. Lokacin da aka fi samun zaman lafiya, sannan shine lokacin da aminin da ka fi yarda da shi zai caka maka wuka a baya. Wanda ba a fi sa'o'i kaɗan da yin wannan sanarwa ba, maimakon mu ga kurciyar zaman lafiya tana shawagi, sai mu ga sararin samaniyar birnin Beirut yana ci da wuta. Kuma abin mamaki shine ba wuraren da sojoji suke ko sansanonin yaƙi a kudancin Lebanon aka kai wa harin ba. A'a, harin ya sauka ne kan gine-ginen gidajen al'umma da kuma manyan wuraren taron fararen hula a tsakiyar birnin Beirut da aka yi wa lugudan wuta da bama-bamai sama da guda 100. Wannan kyakkyawan birni mai ɗumbin tarihi da ke gaɓar tekun Mediterranean an rusa shi baki ɗaya. Sai dai tambaya a nan shine, shin kun san sunan da Isra'ila ta ba wa wannan farmaki? Sunan baya buƙatar wani dogon tunani ko kuma doguwar fassara. Suna ne mai sauƙin fahimta da kuma ganewa. Sun kira shi da suna duhu mai ɗaurewa, wato Eternal Darkness. Amma tambaya a nan ita ce, me isa Isra'ila ta ƙaddamar da wannan ƙazamin aikin? Dalili ko shine ainihin manufar wannan hari ba don a kawar da wani abokin gaba ba ne. Manufar ita ce kashe batun tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar. Sun yi amfani da makaman da ƙasar Amurka take ƙerawa, waɗanda aka saya da kuɗin harajin 'yan ƙasar Amurka, domin kawai su murƙushe matakin da Amurkan ta ɗauka da kanta. Sannan kuma su tilasta wa Washington ta koma cikin ruɗanin yaƙin da ta so fita a cikinsa. Sai dai wani abin lura da ya kamata mu tsaya mu yi wa kanmu tambaya shine, wane ne yake mulkin Amurka? Shin Washington ce ainihin babbar daular da ke juya duniya? Ko ta koma wata 'yar tsana ce da wata ƙaramar ƙasa ke juyawa yadda ta ga dama, sannan ta ruguza tsare-tsarenta idan ta so? Amma bari mu ajiye batun siyasa a gefe guda, mu shiga tsakiyar ainihin muhimman halin da ake ciki a fagen daga. Shekaru da dama manyan hafsoshin soji sun sha zama a kan fuskokin talabijin, sanye da kaya masu kyawu tare da lambobin yabo masu ƙyalli. Suna faɗa wa duniya cewa Iran wata ƙasa ce da ta koma baya, sannan za su mayar da ita kan turba. Irin haka suka riƙa kurari, amma gaskiyar da aka ɓoye muku wadda ba a so ku sani ita ce, waɗannan manyan hafsoshin sojin da ke fadar Pentagon ta Amurka da kuma Isra'ila su ne ainihin waɗanda suka ɗauki wani sabon darasi a fannin yaƙe-yaƙe na ƙarni na 21. Mutumin da ya bankaɗo wannan asiri kuma ya fitar da gaskiyar abin da ke faruwa shine Alastair Crooke, ɗaya daga cikin tsofaffin jami'an asirin ƙasar Burtaniya mafi ƙwarewa. Abubuwan da ya bayyana sun sanya tsigar jiki ta tashi. Ta yaya Iran suka iya kakkaɓo jiragen yaƙin Amurka waɗanda suke amfani da fasahar ɓoye kansu a sararin samaniya? Sannan kuma ta yaya suka tilasta wa manyan jiragen yaƙin Amurka, wato aircraft carriers, janyewa daga filin daga baki ɗaya? Amsar wannan gagarumin al'amari ta ta'allaka ne akan wasu kalmomi guda uku kacal: daidaito da yanayi, ruɗarwa da kuma ƙarfafa garkuwa. A lokacin da Isra'ila da Amurka suke kai hare-hare kan wasu abubuwan da ke saman ƙasar, wanda a lokacin da Isra'ila da Amurka suke kai hare-harensu kan wasu abubuwa da ke saman ƙasar, Iran murmushi kawai take yi. Hakika ta sayi ɗaruruwa da kuma dubban jirage marasa matuka, wato drones na boge, da kuma makamai masu linzami na wucin gadi daga ƙasar Sin. Amma waɗannan ba kawai robobi ba ne da ba su da amfani. Jami'an asirin ƙasar China sun sanya musu na'urorin da ke fitar da zafi, wato thermal signatures, wanda suke daidai da na ainihin makaman.
Wannan ya sanya na'urorin hangen nesa, wato radars na Amurka masu matuƙar tsada da kuma makaman Washington da ke cin biliyoyin daloli suna kai hari ne kawai kan iska. Suna lugudan wuta a kan fatalwu. Idan kuwa ana maganar ainihin makamai masu linzami na gaske, to su ba sa saman ƙasa ko kaɗan. A binne suke a cikin zurfin mita 800 a ƙarƙashin manyan duwatsu na dutsen Zagros mai tsananin zafi a tsakiyar ƙasar Iran. Amurka ta yi ƙoƙarin wargaza wannan tsari ta hanyar wasu irin hare-hare da suke kaiwa a fina-finan Hollywood. Sai dai sakamakon ya zo wa Amurka da asarar manyan jiragen yaƙinta ne kawai ba tare da cimma wata nasara ba. Wanda wannan asara da wargazawa a fagen soja ta ja hankalin duniya zuwa wani babban mafarki mai ban tsoro, mafarkin da ba kawai soja zai kashe ba, a'a, zai raunata tattalin arzikin duniya ne baki ɗaya kuma ya shafi asusun ajiyar kowane ɗan adam. Masu tsauraran ra'ayi a Washington waɗanda suke matuƙar ƙaunar yaƙi yayin da suke zaune a ofisoshinsu masu sanyin air condition sun yi kururuwar cewa bari mu lalata tsibirin Kharg, bari mu lalata jijiyar da ake samar da man fetur ɗin Iran domin mu saka su a cikin yunwa da tashin hankali. Wanda wannan wani tunani ne mai kyau a cikin zukatansu. Amma bari mu warware wannan gurgun tunanin nasu. Tsibirin Kharg an yi masa garkuwa da ɗumbin makamai masu linzami da ake harbo jiragen ruwa. A ƙarƙashin ruwan kuma akwai tarin ƙananun jiragen ruwa na ƙarƙashin ruwa wanda ake ce masu submarines na Iran da kuma jiragen ruwa marasa matuƙa masu ƙunar baƙin wake da suke amfani da fasahar artificial intelligence, waɗanda su suna iya zama a ƙarƙashin ruwa na tsawon kwanaki da dama suna jiran umarni ne kawai domin ragargaza duk wata rundunar jiragen ruwa da ta yi ƙoƙarin kutsowa. Iran ba ta rufe mashigar Hormuz gaba ɗaya ba, a maimakon haka ta sauya tsarin wasan gaba ɗaya. A cikin wata ɗaya kacal da fara wannan yaƙi, Iran ta ninka ribar da take samu daga man fetur fiye da yadda ta samu a shekaru da dama da suka gabata. A cikin rana ɗaya kacal tana loda gangar mai miliyan 7.700 a cikin jiragen ruwa, waɗanda ƙimarsu ta kai dala miliyan 850. Sannan suka sanya wani sharaɗi guda ɗaya tak. Wannan sharaɗi ya zama tamkar wata ƙaya a wuyan Amurka. Sun ce wa duniya duk jirgin da ke son tsallake mashigar ruwa ta Hormuz lami lafiya, dole ne ku biya kuɗin man fetur ɗinku da kuɗin ƙasar China, wato yuan, ba dalar Amurka ba. Shin kuna gane girman wannan musiba kuwa? Wannan ba yaƙi ba ne irin na yau da kullum. Wannan wata sanarwa ce a hukumance ta mutuwar tsarin petrodollar. Wanda a lokacin da ƙasar China ta amince ta fara fitar da takardun lamuni, wato bonds, waɗanda ba da dalar Amurka ake kimanta su ba, wannan ya zama wata hanya ta fara rushewar tsarin hada-hadar kuɗi da Washington ta jima tana ginawa tun bayan yaƙin duniya na biyu. Hakan ya zama sun je da nufin su canza wata gwamnati, sai dai wannan gwamnatin da suka je canzawa ta canza dukkan tsarin hada-hadar kuɗin duniya baki ɗaya. Sannan a gefe guda, yayin da Washington ke ci gaba da zub da jini ta fuskar tattalin arziki kuma tana rasa ikonta a kan duniya, manyan kafafen yaɗa labaranta suna ta ƙoƙarin gaya wa duniya cewa suna samun nasara, kuma tankokin yaƙin suna ci gaba da kakkaɓe abokan gaba, wanda wannan ya zama wata tsantsar ƙarya ce. Rahoton Hebrew Press ya tabbatar da gaskiyar abin da ya faru, inda ya ce rundunar sojojin Isra'ila na cikin yanayi na durƙushewa wanda suka jima ba su ga irinsa ba. Babban hafsin sojin ya tsaya a gaban masu faɗa a ji na siyasa, sannan ya faɗa musu kai tsaye cewa mun shiga yaƙin da ya fi ƙarfinmu, mun gaza a Gaza, mun gaza a Lebanon, sannan a yanzu haka mun yi asarar tankokin yaƙi da suka kai guda 500 a cikin wasu munanan kwanton ɓauna a ƙasar Lebanon. A yanzu rundunar sojojinmu tana wargajewa ne, sojojin da suke kare ƙashin bayan al'ummarmu yanzu rushewa suke. Sannan 'yan siyasanmu ƙarƙashin jagorancin Netanyahu da kuma masu tsauraran ra'ayi suna ƙin amincewa da shan kayi. Kuma dalili shine hangen nesansu ba na dabarun soja ba ne, tsari ne na addini da aƙida, wato messianic. Ba sa neman nasara a filin daga, suna neman yaƙin hallaka duniya ne. Wanda a nan ne muka zo inda ainihin zallar haukar ta bayyana.
Domin su rufe wannan gazawa tasu a fagen daga, domin su rufe wannan gazawa tasu a fagen daga, yanzu haka suna buƙatar Amurka ta rusa dukkanin gine-ginen fararen hula da kayayyakin more rayuwa a Iran. Babban burinsu a yanzu shine su kai hari kan tashoshin wutar lantarkin ƙasar tare da layukan dogo da ke faɗin ƙasar baki ɗaya, domin su saka al'ummar ƙasar a cikin halin yunwa da kuma halin ƙaƙanikayi, musamman a asibiti. Kuma a yanzu a shirye suke su saka rayukan dubban mutane a cikin yaƙe-yaƙen da ba su da nasara, domin kawai su kare muradun wata ƙasa ta daban. Amma tambaya a ƙarshe ita ce, yayin da duniya ke ci gaba da kallon wannan abin da ke faruwa, shin ƙasar Isra'ila ce ke juya Amurka? Wannan shine tambayar da har yanzu duniya ke neman amsarta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.